To, mu fara. To, bismillah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 25 ga watan Shawwal, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1441 ko da 42, wanda ya daidai da 6 ga watan 6, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wat Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin kitabu zikiri wa du'a'i. Muna bayani ne dangane da kwadaitarwa, babi mai kwadaitarwa ga yawaita ambaton Allah bayyane da kuma ɓoye da kuma dawwama a kansa. To, karatunmu na ƙarshe satin da ya gabata mun tsaya hadisin Jabir ɗan Abdullahi ko? Yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Harithul Ash'ari. Yace wa anil Harithul Ash'ari radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna Allaha awha ila Yahya ibn Zakariya bi khamsi kalimatin an ya'mala bihinna wa ya'mura bani Isra'ila an ya'malu bihinna. To, ci gaba dai da bayani dangane da kwadaitarwa dangane da ambaton Allah. Yace an karɓi wannan hadisin daga Harith al-Ash'ari, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Allah, lalle Allah tabaraka wa ta'ala, awha ila Yahya ibn Zakariya, yayi wahayi zuwa ga Annabi Yahaya dan Annabi Zakariya, bi khamsi kalimatin, yayi mai wahayin kalmomi guda biyar, an ya amala bihinna, cewa shi Annabi Yahaya alaihi salam Ya yi aiki da waɗannan kalmomin guda biyar, wa ya'mura bani Isra'ila, kuma ya umarci ‘yan uwansa bani Isra'ila, an ya'malu bihinna, cewa su ma su yi aiki da su. Menene ma'anar wannan magana? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wahayin kalmomi guda biyar zuwa ga Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya. Ma'anar kalmomi guda biyar, umarnoni guda biyar. Maimakon a ce umarnoni, sai an ka yi amfani da kalmomi. Allah ya yi wahayin umarnoni guda biyar zuwa ga Annabi Yahaya alaihi salam, cewa waɗannan umarnonin guda biyar da an kai ma wahayi, ya kai Yahaya, ka yi aiki da su, kuma ka kira bani Isra'ila ‘yan uwanka su ma su yi aiki da su. Kuna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, faka annahu abda bihinna. To kamar shi Annabi Yahaya ya yi jinkiri game da waɗannan umarnonin guda biyar, ya yi jinkiri ga zartar da su. Fa'atahu Isa, sai ɗan uwansa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo mishi. Faƙala, sai ya ce, inna Allaha amaraka bi khamsi kalimatin. Allah ya umarce ka da kalmomi guda biyar, an ta'amala bihinna, cewa ka yi aiki da su, wa ta'mura bani Isra'ila, kuma ka umarci bani Isra'ila an ya'malu bihinna, cewa su yi aiki da su. Fa imma an tukhbirahum, ko dai ka tai ka faɗa ma bani Isra'ila waɗannan umarnonin da Allah ya umarce ka da su, wa imma an ukhbirahum, Annabi Isa ya ce, ko kuma ni in je in faɗa musu. Me ma'anar wannan? Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wahayin waɗannan umarnonin guda biyar zuwa ga Annabi Yahaya, ya umarci Annabi Yahaya cewa ya yi aiki da su kuma ya kira bani Isra'ila su yi aiki da su. To sanin hali, Annabi Yahaya ya san yadda bani Isra'ila suke, mutane ne masu imanin baka, imanin su ba wani ƙarfi gare shi ba. To sai ya tsaya tunanin wace hanya zai biyo musu ga ida wannan umarni na Allah ta yadda ba za a samu matsala ba. To wannan tunanin da yake yi, wace hanya zai biyo musu, to sai an ka ɗauki lokaci. Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma annabi ne kamar Annabi Yahaya, kuma ɗan uwa ne ga Annabi Yahaya. ‘Ya'yan inna ne ko? Su wane ne ‘ya'yan inna? Ma'ana da mahaifiyar Annabi Isa Maryam, Maryam kenan. Sannan da Hanna mahaifiyar Annabi Yahaya, ya da ƙauna ne. Shi yasa ake kiransu abna'ul khala, ‘ya'yan inna, kaga iyayensu mata ya da ƙauna ne. To Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana da labarin waɗannan umarnonin da Allah ya yi ga Annabi Yahaya. Amma sai ya ga kuma an ɗauki lokaci Annabi Yahaya bai yi da wannan umarni na Allah, bai faɗa ma bani Isra'ila ba. To sai ya zo ya iskan ma Annabi Yahaya. Ya ce, umarnin da Allah ya baka, an ce ka faɗa ma bani Isra'ila, baka faɗi ba. Ga ka yi jinkiri, yau kwana nawa? To ko dai ka ce ka faɗa musu, ko kuma in baka iya faɗa musu, ni in je in faɗa musu, in ji Annabi Isa alaihi salam. Amma ba za mu bari umarnin Allah ya faɗi ba. Kun fahimta? To shine da Annabi Isa ya ce ma Annabi Yahaya haka, faƙala, sai Annabi Yahaya alaihi salatu wassalam ya ce, ya akhi, ya kai ɗan uwana, la taf'al, kada ka aikata haka nan. Ma'ana, ai ba sai ka ce ka faɗa musu ba, ni dai da Allah ya umarta in faɗa musu, ni zan faɗa musu. Dama jinkirin da ka ga na yi ba wai ƙiyawa ba ne ga biyar umarnin Allah. A ina tunanin wace hanya zan bi in faɗa musu cikin lumana ba tare da an samu matsala ba, tare da sun ƙaryata umarnin Allah ba. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce, la taf'al, kakka aikata, fa inni akhafu. Annabi ya ci gaba da bayani, ya ce, ina jin tsoron in sabaqatani bihinna, in kan rigaye ni ga waɗannan, ga faɗa ma mutane waɗannan umarnonin, to ina jin tsoron an yukhsafa bi, kada a rusga ƙasa da ni, au u'azzaba, ko a yi mini azaba. Kaga sai a kama ni da laifin Allah ya umarce ni na ƙi biya umarnin Allah. Don haka ya hankuri, ai zan yi musu, zan faɗa musu. Ƙala, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai ba da labari sai ya ce, fa jama'a bani Isra'ila. Ƙarshe dai Annabi Yahaya sai ya zo ya tara bani Isra'ila.
Bi Baitul Maqdis, a Baitul Maqdis. Alaikum assalam. Hattamtala al masjid, bani Isra'ila ko sun ka taru har sai da masallacin Baitul Maqdis ya cika. An ka cika masallacin nan na Baitul Maqdis dam. Wa qa'adu ala shurufat, kuma masallacin ya kasa ɗauke mutane. Mutane sun ka zauna akan benaye a shurufati, jam'i na shuruf ko shurufa. Shurufa, shurufa shine bene, alƙasru bene. Masallaci ya cika, wa ƙa'adu sun ka zauna ala shurufati akan benaye, an ka hau benaye don dai sauraren mai annabi Yahaya zai ce, ya kira su. Thumma khatabahum, sannan sai annabi Yahaya da mutane sun ka taru sai ya yi musu khutuba. Faqala, sai ya ce, inna Allaha auha ilayya, ya ku bani Isra'ila, na tara ku ne domin in gaya muku cewa lalle Allah ya yi wahayi zuwa gare ni bi khamsi kalimatin, ya yi min wahayin kalmomi guda biyar, an a'mala bihin, cewa ni ainihin kaina in yi aiki da su, wa amara bani Isra'ila, kuma in umarci bani Isra'ila an yamalu bihinna, ku kenan, cewa ku yi aiki da su. Muna tare? To ga umarnonin nan. Ulahunna, umarni na farko, na farko daga cikin umarnonin guda biyar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la tushriku billahi shay'an, kakku hada komi da Allah, banda shirka, a bar shirka, daina shirka, tarayya da Allah, hada wani abu wurin bauta da Allah shine shirka. Allah ya tsare mu daga shirka. Fa inna mathala man ashraka billahi, domin abin da an misalin wanda ke tarayya da Allah, kamathali rajulin, kamar mutum ne, ishtara abdan, wanda ya sayi bawa, min khalis malihi, daga tsantsar dukiyarsa. Ya ɗauki dukiyarsa wadda baya tarayyar dukiyar nan da kowa, tashi ce, mallakarsa ce, sai ya je sau bawa bi zahabin aw warqin, ya je ya sau bawa da zinariya, aw warqin, ko kuma azurfa. Thumma askanahu daran, sannan sai shi mai gida sai ya zaunar da bawan nan wani gida, sai ya kai bawan nan wani gida ya zaunar da shi. Faƙala, ya ce ma bawan, i'mal, ka yi aiki, warfa ilayya, duk jingar da an ka biya ka ka rinka kawo mini. Kun fahimta? Ya ɗauki dukiyarsa wadda take tashi ce, ba bai tare da dukiyar nan da kowa, ya je sau bawa. Kaga bawan kenan mallakarsa ne, ba mai haƙƙi ga bawan nan illa shi. To sai ya ɗauki bawan nan ya kai wani gida, sai ya ba sai haya, ya ce ka zauna gidan nan ka ne musu aiki, duk abin da sun ka biya kuɗin aiki ka kawo min, ni mai gidanka. Muna tare? Faja'ala, sai bawan nan ya shiga, ya amali, yana aiki, wayar fa ila gairi sayyidi, amma duk jingar da an ka bai sai ya ɗauka ya kai ma wani. Ya ƙulla gaskiya? Maimako ya kawo mai gidansa, inda duk an ka biya shi kuɗin jinga ta in sati sati, in wata wata, in kullun, sai ya ɗauka, maimakon ya kawo mai gidansa kamar yadda mai gidansa ya umarce shi, sai ta ya samu wani bawan Allah can na daban sai ya bashi. Eh? Sai annabi Isa ya ce fa ayyukum yarda, cikin ku wa ke yarda an yakuna abdu kadhalika, bawan sai ya zamo haka? Ce ya ku bani Isra'ila, cikin ku akwai mai yadda bawan sai ya zama haka? Ka sau bawa da dukiyarka, ka ba da shi haya, amma duk kuɗin da ya amso sai ya kai ma wani maimakon ya kawo ma. Akwai mai yadda da haka nan? Ai ba mai yadda ko? To sai ya ce to kamar hakan ga duk mutanen da kun ka gani duniya halittar Allah ne, bayan Allah ne. Ashe bai halatta su bauta mu kowa ba illa Allah, su bauta mu wani tare da Allah. To haka ne kamar bawancan da in yayi aiki an ka biya shi sai ya ɗauki jingan nan, maimako ya kawo mai gidansa ya kai ma wani. Cikin ko ban san mai yadda da haka nan ba. Ina fatar kun fahimta. To kamar yadda ba ku yadda bawan ku ya ɗauki jingar aiki ya kai ma wani ba, to haka shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicce ku bai yadda ku bauta ma wani wanda ba shi ba. Misalin yayi ko bai yi ba? Yayi tamaman. To wannan shine umarni na farko wanda Allah ya bashi, ya ce yayi aiki da shi, kuma ya kira bani Isra'il su yi aiki da shi, banda shirka. Baya halatta ka bauta ma wani wanda ba Allah ba bayan Allah shi ya halicce ka. To yana yake? Sai ya ce fa inna Allah khalaqakum, Allah shi ya halicce ku, Warzaqakum, kuma shi ya arzita ku duk abin da kuke gani na arziki, abinci ne, ruwan sha ne, sutura ce, dukiya ce, duk abin da kuke gani na arziki Allah ya baku. Don haka fala tushriku bi shay'an, kar ku haɗa komi da shi. Ashe Allah bayan ya halicce ka, ya arzita ka, duk abin da kake ta'ammuli da shi nashi ne, kuma sannan ka zo ka bauta ma wani, kaga ai ba kulla gaskiya ba. To Allah ya tsare mu daga shirka. To sai umarni na biyu ya ce wa idza qumtum ila salati, shi kuma abin da ya shafi sallah, idan kun tsaye zuwa ga yin sallah fala taltafitu, banda waige, kada ku yi waige. Sallah irin sallar munafukai, ana sallah adiba nan adiba nan adiba, kamar sallar da ya wasa haka, kamar wasa, ana sallah ana waige waige. To shine ya ce doka ta biyu a rinƙa yin sallah, sannan in an tsayu za a yin sallah banda waige. Fa inna Allah, don mi da an ka hana ma mai sallah waige, ya diba nan ya diba nan? Yace fa inna Allah yuqbilu bi wajhihi ila wajhi abdi, domin Allah yana fuskantowa da fuskarsa zuwa ga fuskar bawarsa. Da bawa ya kabbarta sallah Allahu akbar, to sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyo fuskarsa zuwa ga bawan, ya kama kallon bawan. Muna tare? Malam yaltafit, muddin bawan bai juyar da fuskar sa yayi waige ba. Amma kana cikin sallah kana juyar da fuskar ka, sai shi ma Allah ya juyar ta shi daga gare ka. Eh? To kun gani, don haka kenan umarni na biyu shine a tsare sallah. In an zo sallah kuma a bar waige. Kaga haramun ne waiwaya cikin sallah, haramun ko makaruhi, ko ya zan haram ko ya zan makaruhi. In an ba alƙibla baya ya zan haramun, in juya gefen dama ko gefen hagu ne kawai makaruhi. Haka in yayi yawa, in waigin yayi yawa sai ya zan haram, amma in don yi guda ko biyu kaga sai ya zan makaruhi. Ina fatar kun fahimta. Sai dai in waigin na lalura ne, kana sallah sai ka ji motsin wani abu, to wannan babu laifi ka ɗan diba gani menene. In abin da ke cutar da kai ne ka ɗauki mataki. Eh? Tunda hadisai sun tabbata wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah, sai sun ka ga yayi gaba kamar ya kamo wani abu, sai yayyo da baya da baya. Yayyo da baya da baya he, da can kuma yayi gaba yayi kamar ya kamo wani abu. To bayan ya ƙare sallah sun ka tambaye shi, ya ce shedan ne ya so ya zo ya lalata min sallah, shine ni so in kamo, ni kamo ni makure, sai da na ji sanyan harshen sa ga hannuna. Na yi nufin in ɗaure shi ga ginshiƙin masallaci har yaran Madina duk su zo su yi wasa da shi. Sai ni tuna addu'ar ɗan uwana Sulaiman, sai ni sake shi. Hakan ga Annabi sallallahu alaihi wasallama an tafi wurin yaƙi, sai ya tura wani bawan Allah cikin dare, ya ce ka bi ta nan, ka hau dutsen nan ka zo ka kallatan mana maƙiya, ka ɗauko mana labarin maƙiya. To har gari, har lokacin sallar subahin yayi, bawan Allah nan bai dawo ba. An ka kabbarta sallah, Annabi an ka ce yana sallah a jima duk ya ɗan diba wajen da aka tsammanin bawan Allah nan ya fito. Kaga sai malamai sun kace don haka waige in na lalura ne babu illa, amma da kada yayi yawa. Amma babu li babu la, kana sallah ka diba nan ka diba nan, to wannan makaruhi ne. In yayi yawa sai ya zama haram. Yana daga cikin munafatil khushu'i cikin sallah, abubuwan da ke kore khushu'i cikin sallah. Kuma Allah yayi magana ma sallah su yi khushu'i ko, walladhina hum fi salatihim khashi'una, da waɗanda suke masu khushu'i cikin sallar su. To waige, adiba na adiba na, asosa na asosa nan cikin sallah yana daga cikin abubuwan da ke kore khushu'i. Allah ya shiryar da mu. To wannan shine umarni na biyu. Sai umarni na uku ya ce wa amurukum bisiyami, kuma ina umarninku da azumi. Wa mathalu zalika, abin da an misalin azumi, ka mathali rajulin, kamar mutum ne fi isabatin, wanda a cikin jama'a. A isabatin bi ma'ana jama'atin, kamar mutum ne wanda a cikin jama'a, ma'ahu suratu miskin, tare da shi akwai jikka ta turaren almiski. Yanzu kamar taron mu nan, wani ya zo da jikka da turare ciki. Eh? Ba kowa ƙoƙarin yake ya ɗan buɗe don ya shaƙi ƙamshin turaren nan ba. Yace kulluhum, dukkan mutanen nan da yake tare da su, yuhibbu an yajida riha, yana son ya samu ƙamshin turaren.
Wa inna siyama, to lalle ina tabbata muku cewa azumi, atyabu indallahi, yafi kamshi wurin Allah, min rihil miski, daga kamshin almiski. Me al'adar mai azumi? Eh? Me al'adar mai azumi? Warin baki. Saboda an yini ba a ci komi ba. Uwar hanzanya, warin ba ga baki yake ba, da can cikin ciki yake fitowa. Uwar hanzanya ta zan babu komi na abinci cikinta. Don haka sai wani bashi ya rinka fitowa ga bakin mai azumi. To wannan wari da ke fita ga bakin mai azumi, ba mutane, kaga wari ne wanda mutane ba su jin daɗin sa ko? To amma hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah ya ce ya fi jin daɗin ƙamshin warin nan na bakin mai azumi bisa ga yadda kuke jin ƙamshin turaren almiski, kuke jin daɗin ƙamshin turaren almiski. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan na nuna mana muhimmancin azumi. Shine umarni na uku, ku riƙe azumi. Kada ku damu da abin da azumi ke sabubbantarwa na warin baki. Warin bakin nan ya fi ƙamshi wurin Allah daga ƙamshin almiski. Wa amurukum bis sadaqa, sai umarni na huɗu. Shine na huɗu ko? Umarni na huɗu, Annabi Isa ya ce wa amurukum bis sadaqa, ina umarninku da rinka ba da sadaka, taimakawa da dukiya. Wa mathalu zalika, shi kuma abin da an misalin yin sadaka, ka mathali rajulin, kamar misalin mutum ne, asarrahul adu, wanda makiya sun ka kama shi, ya zan fursunan yaƙi, kafirai sun ka kama shi. Fa awthaqu yadahu ila unuqi, sun ka ɗaure hannunsa zuwa ga wayansa, sun ka yi mai takubajan, an ka haɗe da hannu da waya an ka ɗaure, an ka yi mai ƙuƙumi, ko ka ce ƙuƙumi ko ka ce takubajan. Muna tare? Wa qarrabu, sun ka kusanto shi, liyadribu unuqahu, domin su sare wayansa, domin su kashe shi. Faja'ala yaqulu, sai shi wannan mutumin da kafirai sun ka kama sai ya shiga yana cewa, hal lakum an ubdi nafsi minkum, yana yiwuwa in fanshi kaina daga gare ku? Ku bari don Allah, ina da dukiya, ku bari in fanshi kaina daga gare ku. Waja'ala, sai shi wannan mutumin da kafirai sun ka kama ya shiga, yu'til qalila wal kathira, yana bayar da dukiya ƴar kaɗan da mai yawa. Me ma'ana yana bayar da dukiya ƴar kaɗan da mai yawa? Yana ba da duk abin da ya mallaka, dukiya da mai yawa da ƴar kaɗan duka ya game ya ba su, hatta fada nafsa, har sai da ya fanshi kansa. Da ya ba su dukiya mai sun haga yawanta, sun ka ce to shikenan, sai sun ka kwance, sun ka ce tafi. Kaga yanzu ya fanshi kansa. Me fanso shi daga kisa? Dukiyan nan. To shi haka an misalin sadaka. Duk wanda ke sadaka da dukiyarsa, to sadakan nan za ta tsamo shi daga wuta. Ina fatar kun fahimta. Sai umarni na biyar ya ce wa amurukum bi zikrillahi kathiran. Shine mahallin shahidin karatun mu ko tunda muna cikin kitabuz zikiri. Yace wa amurukum, umarni na biyar kuma ina umarninku bi zikrillahi kathiran, da ambaton Allah da yawa. Ku yawaita ambaton Allah. Wa mathalu zalika, abin da an misalin yawaita ambaton Allah, ka mathali rajulin, kamar misalin mutum ne, dalabahu adu, wanda makiya sun ka neme shi, sira'an, da gaugawa, fi atharihi, sun ka bi sawunsa. Maƙiya ya gudu, sai maƙiya sun ka bi sawun, sun ka bi shi da sauri. Hatta ata hisnan hasinan, sai da ya zo ma wani tsararren wuri, hisnan, wuri tsararre wanda ba a iya shiga. In ka shiga ka kulle, to kowa bai iya shiga ciki. Hatta ata hisnan hasinan, sai da ya zo tsararren wuri, fa ahraza nafsahu fihi, sai ya kare kansa cikin wurin nan, ya shige ya kulle ta yadda maƙiyan ba su iya shiga balle su kama shi. Ina fatar kun fahimta. Wa kadhalika al-abdu, to hakan ga bawa, la yanju min ash-shaytan, ba zai tsira daga shaytan ba, illa bi zikrillah, sai da ambaton Allah. Yadda kun ka san bawan Allah can da makiya sun ka koro, in sun cin mishi kashe shi za su yi. Ya samu wani gida mai gini mai ƙarfi wanda ba iya shiga, ya shiga gidan ya kulle. Makiya sun ka zo, kaga ba yadda za su yi ko? Ya kare kansa. To kamar haka nan bawa bai da kariya daga shaiɗan illa da ambaton Allah. Ambaton Allah shine kawai kariyar bawa daga yadda ka san bawan Allah can ya kare kansa daga makiyan da na biyo shi da gidan can da ba iya shiga, to hakan ga zikiri ke kare bawa daga shaiɗan. Ina fatar kun fahimta.
Al hadith ila al hadithi ila akhir al hadith, har zuwa ƙarshen hadisin. Ko ka ce al haditha, iqra al haditha kenan, ka karanta cikon hadisi, etc. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisin, wannan Nasa'i da Nasa'i, wannan Nasa'i da Nasa'i bi ba'dihi, Nasa'i ya kawo sashen hadisin. Wa Ibn Khuzaimah, da Imamu Ibn Khuzaimah, fi sayi cikin littafin sa wasa wal lafzu lahu, wannan lafazin na Ibn Khuzaimah ne. Wa Ibn Hibbana, da Imamu Ibn Hibbana, fi sayi, shi ma ya kawo cikin littafin sa. Wal Hakim, da Imamu Hakim. Wa qala Hakim, ya ce sahihun, wannan hadisi ingantacce ne, ala sharɗil Bukhari wa Muslim, ya zo akan sharɗin Bukhari da Muslim. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau ingantacce. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagarya. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga tunda hadisin ya tabbata, me yake karantar da mu? Yana karantar da mu falalar waɗancan abubuwan guda biyar. Duk da yake an umarci annabi Yahaya ne ya umarci annabi Isa da su, ya umarci bani Isra'ila da su, amma umarnin ba ya tsaya ga bani Isra'ila ba kawai. Waɗannan abubuwan kamar yadda Allah ya umarci bani Isra'ila da su, mu ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an umarce mu da su. Na farko shine hani daga shirka. An hane mu daga shirka ko ba a hane mu ba? Kaga wannan umarni ya shafe mu. Na biyu, sallah. An umarne mu da sallah, an umarce mu da sallah ko ba umarce mu ba? An umarce mu. Sannan in an zo sallah kada a yi waiwaya sai inda lalura. Na uku, azumi. An umarce mu da azumi ko ba umarce mu ba? Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kamar yadda an ka umarci waɗanda gabace mu da azumi, haka kuma an umarce mu da azumi. Na huɗu shine bayar da zakka ko sadaka generally. Ka gani, kamar yadda an ka umarce su da bayar da sadaka ko zakka, don sadaka ta ƙunshi ta farilla da ta nafila. Sadaka ta farilla ita ce zakka da sauran haƙoƙa na farilla. Ta nafila kuma sadaka ta taɗawu'i. Kamar yadda an ka umarci bani Isra'ila da yi, haka mu ma an umarce mu. Na biyar, yawaita ambaton Allah. Kaga ashe kenan ba mu ɗaya an ka umarta da ambaton Allah ba, har da bani Isra'ila. To muna roƙonka Allah ka ba mu ikon sauke waɗannan umarnonin. Wannan hadisi kamar da dance muku hadisi ne sahihi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Thawbana radiyallahu anhu qal lamma nazalat wallazina yakunzuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Qal kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ba'da asfarihi, faqala ba'da ashabihi unzilat fi adh-dhahabi wal fidda law alimna ayyul mali khairun fanattakhidhahu. Faqal abdaluhu lisanun dhakirun wa qalbun shakirun wa zawjatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi. Rawahu Tirmidhi wal lafdhu lahu wa Ibn Majah wa qala Tirmidhi hadithun hasanun. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Thauban, yarda Allah tabbata gare shi. Wane ne Thauban? Bararren bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana daga cikin bayan da Annabi ya yanta. Thauban maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Waka tuno wani hadisi mashhuri na Thauban? Wani hadisi sahihi mashhuri wanda ya shahara, hadisin Thauban. Eh? Eh? A'a. Ba shi a hadisi mashhuri na Thauban. Hadisin da ke cewa tada'a tada'a alaikumul umam kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Kun tuna hadisin? Waye rawaito shi? Thauban, ba Thauban ba sinun bace, tha'un ce, Thauban. Wannan sahabin Allah shi kare yadda gare shi. Yace wa an Thawbana radiyallahu anhu qala, an karɓi wannan hadisin daga Thauban, bararren bawan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda Allah tabbata gare shi, ya ce Thauban sahabi ne. Yace lamma nazala, lokacin da wannan ayat ta sauko ta cikin suratul Tauba, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wallazina yakunzuna adh-dhahaba wal fidda, waɗannan da ke taskace Zinariya da azurfa, wala yunfiquna fi sabilillah, ba su ciyar da ita saboda daga kalmar Allah, fabashshirhum, annabi kai musu albishir, bi azabin alimin, da wata irin azaba mai zogi, azabar wuta. Duk wanda ke tara dukiya ta zinariya da azurfa baya fitar da zakatta, kaga nan infaki na farilla, zakka kenan, baya bayar da zakatta, to Allah yana mai albishir, ya ce ai mai albishir akwai azabar wuta. Don haka duk wanda bai fitar da zakkar dukiyarsa, wuta na can na jiransa. Allah ya tsare mu daga wuta. To lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, ƙala, sai Thauban ya ce, kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance tare da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare fi ba da asfari, cikin sashen tafiye-tafiyen annabi. To tare da mu. Faƙala ba da ashabi, sai wani da cikin sahabbansa na ce, unzilat fi dhahabi wal fidda, an saukar da aya, an saukar da magana game da zinariya da azurfa. Wace magana? Cewa waɗanda ke taskace zinari, ke tara zinariya da azurfa, ba su bayar da zakkarsu, a yi musu albishir da azaba mai zogi. Law alimna ayyul mali khairun, to inda mun san cikin dukiyoyin wace dukiya ce mafi alkhairi, fa nattakhizahu, sai mu riƙe ta, wadda ita ba a yi wa'idi cewa wanda ke tara ta a yi mai albishir da azaba mai zogi ba. Faƙala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abdaluhu, mafifici daga tara dukiya. Me ma'anar wannan magana tasu su sahabbai? Annabi tun daga abin da Allah ya ce game da zinariya da azurfa kenan, tara zinariya da azurfa mun fahimci yana da haɗari. To wace dukiya ta fi wadda in mun tara ta ita babu wuta, babu azaba, babu albishir na azaba mai zogi? To shine sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, abdalu, abin da ya fi muku tara dukiya shine lisanun zakirun, a baku harshe mai ambaton Allah. Kaga shine mahallin shahidin mako zikiri. Abinda ya fi daga yanzu sun tambayi annabi, to yanzu da mun gano akwai haɗari ga taskaci zinariya da azurfa, wace dukiya ta fi zama alkhaitaffi wadda in mun tara ta ita babu wannan albishir na babu wannan wa'idi na azaba mai zogi? Sai annabi ce abin da ya fi muku daga tara dukiya shine lisanun zakirun, harshe mai ambaton Allah, wa qalbun shakirun, da kuma zuciya mai godiyar Allah, wa zawjatun mu'minatun, da kuma mata mai imani, a baka mata mumina, tu'inuhu ala imani, wanda ke taimakonsa akan imaninsa. Matar da ka taimaka maka akan abubuwanka na addini. In ka yi bacci baka falka ba ta tashe ka, mai gida an fai kira, an yi kira, tashi ka yi aralla a tai masallaci. Ba wadda ka yi kwana ta yi kwana ba mai tadda wani da kai da ita. Ina fatar kun fahimta. Tana taimaka mata, tu'inuhu ala imani, zawjatun mu'minatun tu'inuhu ala imanihi, mata mai imani wadda ke taimakon miji akan imaninsa. Rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wa Ibn Majah, da Imamu Ibn Majah. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lighairi. Kaga hadisin mu ya tabbata ko? To ayi addu'a Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To tunda hadisin mu ya tabbata, me wannan hadisin ke nuni? Yana nuna ashe kenan Allah ya lashe takobin duk wanda ya tara zinariya da azurfa baya fiddan musu da zakka, to azaba na can Najira ne. Kaga ashe kenan dukiyar da Allah ya ambata cikin nau'ukan dukiyoyin da mutane ke ta'ammuli da su ya farlanta zakka aka zo, ita ce zinariya da azurfa. Zinariya da azurfa, wallazina yakunzuna dhahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. To yanzu kenan ya nuna zakka ta keɓanta ga zinariya da azurfa kawai koma bayan sauran dukiyoyi. Sai wasu malamai sun kace ƙwarai kuwa. Don me? Saboda su Allah ya ambata. Sun kace zakka ibada ce, ƙiyasi baya shiga ga ibada. Don hakan ga kenan zakka ta keɓanta ga zinariya da azurfa. Wasu sun kace a'a, Allah ya buga misali ne da zinariya da azurfa matsayin ita ce dukiyoyin da ake ta'ammuli da su lokacin mafi yawan ta'ammuli. Amma duk irin dukiyar da mutane ke ta'ammuli da ita su kuma To sai a yi ƙiyasinta akan zinariya da azurfa, sai a ba da zakkarta. Kamar mi? Kamar sauran takardun kuɗi, takardun bankuna, nairori, riyal, pound sterling, dala da sauran duk dai abin da mutane ko waɗanne ƙasa ba suna da abin suke da masu amfani da sefa da masu amfani da euro, waɗannan kuɗi na takardu. Wasu sun kace sai a yi ƙiyasin su akan zinariya da mu su a dukiya gare mu. Yanzu ina zinariya take gare mu? Ana ta'ammuli da zinariya? Kana tashi sai mota ka ɗauki zinariya, ina ma har gane ta? Me dukiya a wurin mu yanzu? Nairorin ga inda duk kana da su sai a kira ka mai kuɗi. Yadda su can duk wanda ya tara zinariya da azurfa ke mai kuɗi. To haka waɗannan takaddun ne, musamman manya irin su 'yan naira dubu dubu, 'yan ɗari biyar biyar. Ko? Inda duk ka tara su ya kake gani? Shikenan ka zama mai kuɗi. Suka ce sai a yi ƙiyasinsu. Ina fatar kun fahimta. To a taƙaice dai wannan ayat tana nuna duk wanda ya tara dukiya ya fitar da zakata, to azaba na can Najeriya ne. Don haka duk wanda bai ba da zakar dukiyarsa, azaba na can Najeriya ne gobe kiyama ta dukiyar nan. Allah ya tsare mu. Abu na biyu da hadisin ke karantarwa, da sun ka ji wannan hankalinsu ya tashi, sai sun ka tambayi annabi, sun ka ce annabi, to tun da dai ga irin wa'idin da Allah ya game da zinariya da duk wanda ya tara su bai ba da zakarsu wuta za a sa shi, to faɗa muna manzon Allah wace dukiya ta fi wadda ita babu wannan wa'idi. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bari in faɗa muku abin da ya fi tara dukiya. Na farko shine a ba mutum harshe mai ambaton Allah. Kaga yanzu kullum kana cikin ambaton Allah. La yazalu lisanuka radabun min zikrillah, ba mun yoshi baya ba. Kada harshen ka ya gushe yana danye ga ambaton Allah. Kakka yadda harshen ka ya kaushi ga ambaton Allah. Kullum ka zan cikin ambaton Allah. Duk abin da yake ambaton Allah yana da nau'uka da yawa. Karatun Qur'ani nau'i ne na ambaton Allah. Istighfari nau'i ne na ambaton Allah. Salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama nau'i ne na ambaton Allah. Tasbihi da tahmidi da takabiri da hailala duka nau'uka ne na ambaton Allah. La haula wala quwwata illa billah nau'i ne na ambaton Allah. To kada ka gushe, a baka harshe mai ambaton Allah yafi tara dukiya. Muna tare? Na biyu, wa qalbun shakirun, a baka zuciya mai godiya ga ni'imomin da Allah ya yi mata. Me alamar bawa ya gode ga ni'imar Allah? Sai a ga ka ƙara ɗa'a bisa ga wadda kake yi. Amma an baka dukiya sai an ka rafa shi ga addini, daidai da sallar da kake halarta cikin jam'i, kana zuwa makaranta, kana zuwa wurin wa'azi da sauran, ka ja da baya. Kaga alama kenan ka yi butulci ga ni'imar da Allah ya ma. Alamar godiya ba wai ka ce alhamdulillah shukuran da baki, godiya ne, amma ba nan ta tsaya ba. Bayan ka yi godiya, ka yi hamdala da baki, sannan kuma ka yi shukura daga bubuwanka, a ga ƙarin ibada bisa ga wadda kake yi. To shi alamar lalle bawa ya gode mana ni'imar da Allah ya mishi. Sannan abubuwan da kake yi da can na sabo, yawan sai ka ji kunya, Allah ya yi min kaza, Allah ya ka wallahi duk wanda ake ni'ima Allah ya min ni'ima, don haka bai kamata a ce kuma ina saba ma Allah ba, sai ka tuba sai ka bari. Ina fatar kun fahimta. Shine ma'ana qalbun shakirun, zuciya mai godiyar Allah, zuciya wadda bata da hadama, bata da ganin kyashi. Godiyar Allah dan kaɗan an ka baka, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ya ce laysal gina an katharatil ardi walakinnal gina ginan nafs. Ba yawan tara kayayyakin duniya shi an wadata ba, wadata shine wadatar zuci. Kaɗan Allah ya baka, karɓa ka gode ma Allah, Allah na gode. Amma an baka baka gode ba, kana can kana hararan na wasu. Shi yasa hadisi ya tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tanzuru ila man huwa fawqakum wanzuru ila man dunakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Kada ku rinka kallon wanda a saman ku, wanda Allah ya fifita akan ka ga abin duniya, ka ku rinka kallo nai. Ku rinka kallon wanda kun Allah ya fifita ku akai ne, wanda a bayan ku, wanda ka fiya. To in kana kallon wanda ka fiya, shi ya fi cancanta ba za ku la fa huwa ajdar Allah tazdaru ni'mata, shi ya fi cancanta ba za ku lakan ni'imar da Allah ya muku ba. Yanzu in tafiya na kai ka katai Samarod, kana ganin manyan gidajen nan kangan kanga, sai ka ga kai da a cikin locus Wato wahala ɗaya Allah ya baka da ita kenan. Daga ba za a gode ma Allah ba. Amma da za ka diba kuma da za ka shiga cikin gwiwa ko cikin wasu irin rugawar da sauran ƙauyuka, kuma kaga gidan da wani yake ciki, sai ka ce alhamdulillah, ashe kai da a cikin gidan locus Allah ya tufa ma asiri. Duk wanda aka nema Allah ya ma ni'ima, don ka san gidanka ya fi na wancan. Ina fatar kun fahimta. Don hakan ga daga cikin abin da ke taimaka mana mu gode ma ni'imar Allah, barin kallon waɗanda Allah ya fifita akan mu ga ni'ima ta duniya, mu rinka kallon waɗanda mun ka fiya. To sannan da dukkan kyalle ido baya kaga wani na baya gare ka, sannan haka sai lalle Allah ya ma ni'ima. Shi wani gani ya kai da Allah zai kai yanzu gidan nan na locus duk ya ishe ka, gani ya kai ya mace ga 'yan ɗakuna tukus tukus, lokacin zafi ya koma kamar oven wurin gashin burodi, lokacin zafi ya koma kamar kankara. Ba haka gidajen lokacin sanyi ba gidajen locus suke ba, ga bazara su ɗauki zafi, ga sanyi kuma su ɗauki sanyi. Kana ganin kamar Allah bai ma ni'ima ba, amma da kaga wani wanda a cikin wani wuri kuma kana sanin eh lalle ashe zama gidan locus ni'ima ce. Ina fatar kun fahimta. Kaga sai ka gode ma Allah da ya baka gidan locus. Amma babu laihi ka ce to Allah kuma da locus Allah kamar san samarot. Babu laifi. In an samu canji ka tai can kan gina katon gida irin na mutane Abuja, ba sai ka koma can ba, sai ka ba wani shi locus yana so gidanka na locus. Eh? To kaga to shine qalbun shakirun, zuciya mai godiyar Allah. Kullun cikin zuciyarka yanzu akwai gode ma Allah. Allah ya yi min kaza, Allah ya yi min kaza, Allah ya yi min kaza. Duk ni'imomi ne. Ga wasu suna nema Allah bai ba su ba. Eh? Wani shi yanzu gani ya kai da Allah zai mallaka mai gidan locus, a bashi haka nan ma, kada a ƙara mai komi, shi ya isa. Kai ko kana nan an ba ka kare na, kana gani yayi ƙarami. Ina fatar kun fahimta. Don hakan babban ni'ima ce Allah ya baka zuciya mai godiyar Allah. Kada a baka zuciya mai haɗama. Mai zuciya mai haɗama, mai ganin ƙyashi. To kaga ita babu sanda za ta gode ma ni'imar Allah. Ina fatar kun fahimta. Sai na uku, wa zawjatun mu'minatun, da mata mai imani. Don haka kada dogon hanci ya ruɗe ka da ƙyallin bisa hanya. Ga kattanan jajawar kamar baturiya. In babu zuciya ƙwarai jan nan wata rana baki ƙirin za ganin ta. Kada wannan. Shi yasa hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya ce tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li hasabiha wa li diniha. Sai ya zaba mana wace, ya ce fadhfar bi zati dini taribat yadaka. Ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu. Cewa tunkahul mar'atu li arba'in umurni ne ya baku ku auri mata saboda waɗannan abubuwan guda huɗu? A'a, labari ne annabi ke basuwa. Al'adar bil adama suna aure saboda waɗannan abubuwan. Ana auren mace domin dukiyarta. In ka samu wata wadda mijinta ya mutu ya bar mata dukiya, ka aure ta ka zama mijin hajiya. Ba ana haka nan ba? Ka gani sai ka tare gidanta. Ba kaga hikima aure irin ta, ba ka ba da kuɗin cefane. Babu ruwanka da sau shinkafa. Eh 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 yayi mana, ba ita yadda da haka nan ba. In ta ɗauke, in ce ta ɗauke ma lokacin ta neme ka ce to hajiya ke san wallahi ni ban da wata, kakka damu da wannan. Ni ka yadda ɗaya ka aure ni, ni tuhin asiri ɗaya nake nema, ban neman komi gare ka. Akwai waɗanda suka ci da mazan har sutura suka yi musu. In motar ka ta tsuha ta amsa ta sai su ta sau ma wata. Irin matan nan masu imani. Mata masu imani ba haka suke yi ba. Komi suka wa mazansu. To ka gani, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace domin dukiyarta. Sai ka zama mijin hajiya, abokan sana'ar ta in sun ka taho kai ka shiga ka sallamo ta, hajiya su Alhaji wani sun taho. Alhaji bismillah bismillah ga ta nan falo, sai ka kira. Kana hana mata hulɗa da abokan kasuwancinta. Oh, ko da ka gane tana kasuwanci ka gane ta. To, sannan ita an mai gida ba kai ba.
Sai ka koma garka ka jire su har su ƙare hulɗoɗinsu na kasuwanci, sannan in sun hita sannan ka dawo. Ka zanna a yi kallon talabijin da kai. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana auren mace don dukiyarta, sai ka zama mijin hajiya. Wulakanci kan sai wanda tammance. To ko kai ka ba ta ka kwashe da ita balle cikin dukiyarta annan kana son ba. Ha? Mace duk ka mai san baya, ka kare min jalli, ka yi kaza, ka kullum sai an yi ma faɗi. Don haka sai ka yi hankuri. Wali jamaliha, kuma ana auren mace domin ka kyawunta. Wasu kyawo suke abin sai ya kama yawo da ita cikin mota yana gwada ma abokanansu don su san ya auri kyakkyawan mace, shine wawa. Eh? Kaga ana auren mace don kyawu. Annabi bai ce ku auri mace don kyawunta ba, a'a, labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bayarwa. Wasu wawaye suna aure don kyau. Kyau kwana nawa yake yi? Da ta haihu bakwai ina kyawun yake? Haihu bakwai. Da ta yi haihuwa bakwai, shikenan ta saki. In nan na jaka sun koma da kasan aljihun wando. Kamar ɗayan ɗoruwa suna reto. Kila jan nan ma wurin wankan ruwan zafin da Hausawa ke yi duk ya dushe. Eh? Don haka ba umarni ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba cewa ka ka aure mace mai kyau ba, a'a, labari ne yake bayarwa. Wasu wawaye suna aure domin kyawu. Kyawu ke rudin su ko da babu hali. Kyawu babu hali mai amfanin sa? Kullun cikin baka in ka faɗi guda ta ba goma. Baka jin sanyinta, tunda ita abin da ke rudinta saboda kyauta, in yau ka sake ta tana da mabiɗa. Ai ku 12 kun kai biɗarta. Ta zaɓe ka, don haka ko yau ka sake ta san duk 11 ɗin nan har yau, saboda ka san mace wawanya ce. Ita abin take ɗauka lokacin tana da ƙurciya duk waɗanda bi'e ta, to yawan ta tsufa fa ɗaukar ta kai har yau ta fita suna nan suna jiranta, da ta fito dawowa su kai. Ba ta san lokacin ta ya wuce ba. Eh? To shine Annabi ya ba da labari ana aure mace domin kyawu. Eh? Wali hasabiha, kuma ana auren mace domin danginta, domin darajar gidansu, hasab, daraja ta gida. Jikanyan Mujaddadi Dan Fodiyo ce. Eh? Nasaba. Jikanyar Dan Fodiyo ce. Ce mata ta jikanyar Dan Fodiyo ce. Eh? Kaga ƴaƴanka su ma sai a ba su left, su zan jikokin Dan Fodiyo gefen uwarsu. Ko ai mata ta ɗiya ubanta permanent secretary ne, ko kwamishina ne, ko sanata ne, ɗiya sanata. Eh? Ko IG, ba dalla, ko IG, babban ɗan sanda, ai ɗiya babban ɗan sanda ce. Ko major general, ɗiya babban soja ce. To sai me? Rage anninan zai iya baka? In babban soja ne mai anninai da ɗaya ba anninan zai iya liƙa ma? Kai ma ka zan kanal ko captain. To sai me? Ka gani nasaba dai shine hasab, nasabar gida. Wasu na aure saboda nasaba, a ce mata ta ai ɗaya babban gida ce, ɗayan manyan mutane ko ɗayan masu kuɗi ce. To in ɗayan masu kuɗi ɗauku kuɗin za su kawo ma, kai ne wawa. Ka gani, kaga ba umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar ba cewa ku te ku yi aure domin darajar gidansu mace. A'a, labari ne, wasu wawaye suna aure saboda nasaban mace, a ce ya aure ɗaya babban gida. Uku kenan ko? Yace walidina, kuma ana auren mace domin addininta. Ba dole ta zan kyakkyawa ba, ba dole ta zan mai kuɗi ko ɗiyar masu kuɗi ba, ba dole ta zan ɗiyar babban gida ba, amma Allah ya shiryar da ita, yarinya ce shiryayya mai addini. Duk abin da an na asha ba a taɓa ganin ta ba, kullum da hijabi da niƙabi, kullum makaranta, babu wa'azin da ke wuce ta. Tana zuwa makarantar boko, tana zuwa ta islamiyya. Bokon da take yi bai sa ta shashace irin yadda sauran yara mata sun ka shashace wurin makarantar boko ba. A'a, tana nan riƙe da addini. To me ya admiring wani akan addinin na addinin zai admiring dinai sai ya neme ta aure. Ina fatar kun fahimta. Ko da kyawun ta bai kai ba, ko da ɗiyar talakawa ce, Ko da ba ta da wata daraja ta duniya, saboda addini shi ya aure ta ne don addini. Ana haka nan ko ba a yi? Ana yi. Maza da mata duk ana auren saboda addini. Mace ta liƙe ma musamman mallami, ta ce ni dai wallahi mallamin nan, kaga Mallam Bashiru Goyewa, wallahi wallahi ni dai ina so nai. To inda nake kawo goro. Eh? Wallahi ina jin daɗin wa'azi ne, ina jin daɗin wa'azin Mallam Bashirun nan. Ina mutum ka samun iri nai. Wata mace ta rubuto ma Mallam Abbas Jega takarda, tana son da Allah ita ahli sunna ce, tana son a sa mata ahli sunna. Yace mace ahli sunna akwai? In kina aure ki ce ki aure, baki ki bari. Sunna mace duk kwana nawa ce? Mace ko ahli sunna ce ta hasa kuma ta iskan mawadata. Amma in sunna ɗaya ce, ustaz da jallabiya kwana uku haka janta ta dan mai balli. Ga fito ga labari, ai yayi kaza, wallahi ai bai da riƙon addini, bai babu wani riƙon addini, iyaka matsi babu. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ana auren mace don addini. To yanzu Annabi ya ba mu labari, wannan labari ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ke bayarwa ko? Ana auren mace don kaza, ana auren mace don kaza, ana auren mace don kaza, ana auren mace don kaza. To wani Annabi ya zaɓa mana, wacce ce cikin huɗu ɗin nan Annabi ya zaɓa mana? Ya ce je ka aure mai kuɗi ku don ka ci ka zan mijin hajiya ka ci banza, ko ya ce ka aure yan babban gida domin kai ma a ce surukin su sabbe ne kake, ko ya ce ka aure mai kyawu don ka rinka yawo kana tallar mataka, ai mataka kyakkyawan mace ce. A ko alama wacce Annabi ya zaɓan muna? Mai addini. Sai ya ce fadhfar bi zati dini, ka rabauta da ma'abuciya addini. Ka rabauta, zufurun rabo, fadhfar ka rabauta. Wannan fadhfar shine umurni, shi fi'ili amri ne, shine umurnin da Annabi ya ba mu. In za ka aure, yi ƙoƙari ka rabauta da ma'abuciya addini, aure mai addini. Taribat yadaka, ko da hannunka zai yi turɓaya, ma'ana ko da talauci zai cimma, in ka aure ta kullun cikin lebaranci hake, wurin kwadago, hannunka bici bici, ko da talauci zai cimma, tai ka aure ma'abuciya addini, ita ce abokiyar zama. Kaga wacce kenan Annabi ya zaɓa mana? Mai addini. Don haka duk wanda zai aure ya zaɓi mai addini. Kar ka zaɓi balla jawai don kun haɗu university. Me amfani a university? Me amfani a university? To Allah ya shiryar da mu. Don haka mai addini, in ta ta university kuma tana da addini, fine. Amma in university ɗaya ne, in bokun ɗaya ne, me amfaninta? Waɗannan da ke ta university ƙunduguru ko hijabi ba a sawa. Ka san hijabi, akwai wani hijabi da ake kira just cover. Wani irin hijabi? Mai tsaya bakin kafaɗu, a sawo hijabi bakin kafaɗu. Me hikimar hijabi? Bayan mace ta sa doguwar riga har ƙasa, kuma an ka ce wali yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna, su buga mayafin nan su akan rigunansu bayan ke sa riga. Don haka aƙalla suturar mace biyu. Namiji shi in ya sa jallabiya ɗaya ta isai, sutura guda ta isa namiji, amma mace aƙalla suturar ta biyu: doguwar riga mai kaifa har ƙasa ta rufe ƙafafu, sannan kuma da mayafi. To me hikimar mayafi? Domin ya rufe kai, ya rufe gashin, tunda gashi yana attracting attention ɗin maza ko? Yana cikin abin da ke jan hankalin maza gashi. To ya rufe gashi, ya rufe ƙirji, ƙirji yana daga cikin abin da ke jan hankalin maza, sannan ya rufe baya, duwawu suna cikin abin da ke jan hankalin maza. In ta taso, abin da za ka kallo fuskarta daga da ƙirjinta, in ta ba da baya sai ka kama kallon duwayunta. To an ka ce ta sa hijabi ta ruhe su. Kuma hijabin kai ya zama mai matse mata jiki ko mai share-share ana ganin surar jiki da irin ɗan yadin ga mai kauri. Dole haramun ne mace ta sa sutura share-share, share-share wadda ba ta da kauri, wadda ana ganin surar jikinta ko karairayar jikinta, haramun ne. Dole ta zama mai kauri, sannan kuma ta zama fada-fada mai faɗi, ba wadda ta mace mata jiki ba. Haramun ne mace ta sa sutura wadda ta mace mata jiki, mai faɗi, tana taya bukun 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 kamar bukka. Ita ce sutura ta mace musulma.
Amma ta sa sutura mai maci jiki ko sutura shara-shara ana ganin surar jikinta, wannan duk ta yi haram, ba ta da bambanci da wadda azzandar. Su ne Annabi ya ce kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, yace la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujad min masirati kaza wa kaza. Kasiyatun, mata masu sutura, ariyatun, amma tsirara suke, ga husaye da sutura, amma ga shari'a, hukunci na shari'a, matsayinsu guda da tsirara. Waɗanne iri ne? Waɗanda sun kasa sutura ba ta rihe musu duk jikin ba, ko sun sa sutura ta mace musu jiki ana ganin karairayar jikinsu, ko sun sa sutura mai shara-shara ana ganin surar jikinsu. To waɗannan duka sutura gare su, amma matsayinsu guda da wadda azzindar, wadda a tsirara ga shari'a. Ma'ilatun, karkatattu, mumilatun, masu karkatar da maza. Su irin waɗannan matan karkatattu ne ainihin kansu, sannan suna karkatar da maza, in ka biye mata kai ka wuta. Ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna, kanunsu su wa'annan mata, ka asnimatil buhuti, kamar tozayen raƙumma. Yaya za a yi kan mace ko mu kamar tozon, ya tozon raƙumi yake babba? Ma'ana sun yi wani nau'in kitso, kan ya ƙara girma, irin kitson nan da ake ce ma a cuci maza. Gashi nan very common ga mata, amma kuma haramun ne. Ina irin kitson nan da ake sai a batun dubaya, in ta koda ta sa ɗan kwali ko hijabi, za ka ga kan ya ƙara tsawo. To haramun ne mace ta yi irin wannan kitson. Duk kitson da zai ƙara ma kanta girma ba daidai ba ne, kuma ga yanan suna ta yi. Shine ru'usuhunna ka asnimatil bukhti, ga wata riwaya alma'ila, kanunsu kamar tozayen raƙumma karkatattu. Tozon raƙumi in yayi girma sai ya rankaɓo gehe guda ko, to haka kanunsu yake. Sun yi wani irin kitso wanda kanunsu ya ƙara girma. To irin waɗannan mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata, ba su shiga aljanna. Subhanallah. Wallahi jinna rihaha, ko kamshinta ba za su ji ba. Wa inna riha, kamshin aljanna kuma, la yujadu, ana fara jin sa, min masirati kaza wa kaza. Ga wata rawa min masirati 70 aman, daga tsawon tafiyar shekara 70 ake fara jin kamshin aljanna. To ko kamshin aljanna ba za su ji ba. Allah ya kiyashe mu. Don haka mata, akwai aiki ja gaba gare ku. Wannan shegantaka, hadisi ya tabbata fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na rega wuta daren da an kai Isra'i da Mi'raji da Annabi, ya ce ba abin da ba a nuna mini ba, na rega wuta ni ga mafi yawan ƴan wuta mata ne. Mafi yawan ƴan wuta mata ne. Don haka ku yi anniya, kuma maza ku yi anniya. Ba kana da ɗaya mace ba, to dole ka tashi ka tsawace su, ƴaƴanka mata. Kana da matan aure, dole ka tsawace matan nan. Kana da uwa, dole ka tsawace uwarka, ka nuna mata na ba a kaza, ba a kaza, don ka tsamo ta daga wuta. Kana da ƴan uwa mata, dole ka tsamo su, ka tashi tsaye ka rinka yi musu wa'azi, kana lura su. Waɗannan mutanen ɗan magori, ƴan an ka ƙyale su, shiga wuta za su yi kuma su da wasu. Allah ya shiryar da mu. To idan mun ka tsaya, eh, mun ƙare duk waɗancan maganganu na baya. To Allah ya shiryar da mu. Don haka a ji tsoron Allah. To shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ka aure, ka aure mai addini. Ko kaga me hikimar mai auren mai addini? Don ta zama mai taimakonka ga addininka. Shine na Annabi ya ce wa zawjatun mu'minatun, da mata mai addini, ba mata mai kyawo ba, ba mata mai kuɗi ba, ba mata 'yan manyan gida ba, ba duk waɗannan abubuwa ƙirƙirin duniya ne. A mata mumina mai addini, to inuhu ala imani, wadda za ta taimaka mai akan imaninsa. Matarka in ta ga kayi wani abu na saɓon Allah, ta zaunar da kai ta yi ma wa'azi: mai gida, ka ji tsoron Allah, ka fa sani abu kaza ba daidai ba ne, ka sani ba daidai ba ne. Eh, na ji a cikin ƙasar ɗin Malam Kabiru Gombe, ba kai ka kawo mana ƙasar ɗin ba, na ji Malam Kabiru Gombe ya ce abu kaza ba ya da kyau, kuma gashi nan ka aikata, ba daidai ba ne. Ka ji tsoron Allah. To kaga samun duk wanda ya samu irin wannan mata mai yi mai nasiha inda ya kuskure ga addini, shi ya gode ma Allah. Waɗannan mata su ba abin da ya dame su illa duniya. In kaga ta yi ma magana, kuɗin cefa ne sun ƙare, kuɗin mi sun ƙare, Shinka duk su na sa ma hurhura ga ta nan tun tsuwan mu bai kai ba, duk sun samu yin hurhura. Ah, to wanga yau nawa ga wata? Yau 6 ga wata, an ce shinkafa ta ƙare. Akwai sauran zama lahiya gare ka? Shi yasa in limami ne yana ba da sallah sai ka ji ana subhanallahi. Mijjawar rabkanuwat da can gida zai hitowa an kace abu kaza ya ka, kuma sun hi kowa tambada. Sallah sun sani limami ne an yi kira sallah zai ba su, sai a ce to liman shinkafa ta ƙare, kaka za a yi ayi sallar nan lafiya? Kuma an yi sa'a ko 100 baya da cikin aljihu, ko kuɗin cefa ne sun ƙare, ko kaza ya ƙare, babu ruwa, babu kaza, babu kaza, su iyaka inda sun kai. Amma maganar addini to sai dai wance da wance. Wannan baya daga cikin abin da baya cikin abin da ya dame su, illa mata 'yan kaɗan masu addini. Kaji, to Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da su. To shi don haka ya ku da ba kowa da yi ba, mu mun riga mun zuru, iyaka mu ce dai Allah ya taimaka mana ya shirye suwa. To ku da ba kowa da zuruwa ba, kajiya in za ka yi ka aure mai addini. Ina fatar kun fahimta, ko baka yi aure mai addini ba ka dawo kana cizon yatsa, mu gane ka masallaci kwance kana cizon yatsa. Ya ka aure yan balla ja'u, ran da ta buga matsawa ko ta yi ma bakar magana, ran nan duk kyawun nan in ka aure ta ne don kyawu, duk ran nan ganin ta haka kamar bakin maci, ka ma hison ganin bakin maciji da ita. Eh, haka ne ko ba haka ba ne? Da ku yi ƙoƙari ku samu masu addini. Ga mata nan masu addini, kun ba dole sai budurwa ba. Duk auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure mata da yawa, guda ɗaya budurwa cikin su, sauran duk yar yajo ne. Ya auri wadda haife ta haife shi, haife ta haife shi, kuma ya aure ta. Aure ibada ne jama'a, ba shawa ce ba kawai. Ibada, a yi aure da sunan ibada, bautar Allah, in ya so ba shawa ta biyo baya. Amma kada a ɗauka ana aure don shawa, a'a, ibada ne. Ka samu abokiyar zama ku bauta ma Allah. Sannan kada ka manta, daga cikin hikimomin auren mai addini, uwa ita za ta yi ma tarbiyyar 'ya'yanka fa. To ka zaɓi wadda ka san za ta yi ma tarbiyyar 'ya'yanka. In ka zaɓi mahaukaciya, shikenan, haka nan 'ya'yanta za su tashi. Kalmar rabbi ya kunul murabba, yadda mai tarbiyya yake haka nan wanda an kawo tarbiyya yake. Nono, akwai yadda za a yi mutum ya ƙetare nonon da ya sha? Yana da wahala, sai dai shari'a ta Ubangiji. In ka auri mahaukaciya, 'ya'yanka sai su tashi mahaukata. Wace irin tarbiyya za ta yi musu? Irin tata ta hauka. In ka auri marashiya mutunci, haka 'ya'yanta za su tashi marasa mutunci. Ai 'ya'yan wane ne, 'ya'yan wane, kai ga ka da mutunci, amma 'ya'yanka sai a kama ga sunan ba su da mutunci. Yaya an ka yi? Uwarsu a bata da mutunci. Kuma you cannot help it. Ba yadda za a yi ɗa bai biyo uwa ta ko uba ne ba. Eh? Don hakan ga in ka auri mai addini fa, yaya ɗiyanka za su tashi? Masu addini. Wace irin tarbiyya za ta wa 'ya'yanka? Na addini, na mutunci, su tashi masu mutunci, masu addini. Don haka yana daga cikin babban hikimar auren mace mai addini, sai ta wa 'ya'yanka tarbiyya. Tunda mafi yawan 'ya'ya wa ka yi musu tarbiyya? Uwa. Zaman da uba ka yi tare da uwa tare da yara bai da yawa. Tun da safe ɗan kasuwa ne ya fita wurin kasuwanci, bai da sai da mangare ko dai ka da ya gaji. Ina fatar kun fahimta. In ma'aikaci ne ya fita wurin aiki, in ɗan siyasa ne an ta wurin yawon siyasa, haka dai. Uwa ita annan 24 hours tare da yara. Don haka uwa ita ce makarantar farko. To ka ɗauko malama ƙwarai wadda za ta karantar da 'ya'yanka. In ka ɗauko 'yar bariki wadda ko hijabi ba ta sa, ya za a yi to ɗiyanka sa hijabi bayan ta ga uwarsu na fita babu hijabi? Ina fatar kun fahimta. To Allah ya shirya da mu. Ka gani, in ka ɗauko mai addini, ita kullum tunaninta addini, duk inda ta ga kayi kuskure, tun da matsayinka na bil'adama kuma ba ma'asumi ba, dole shaiɗan ya fisge ka wata rana. To hikimar zama tare da mutumin kirki, shaiɗan na fisga ka sai ta yi ma nasiha, sai ka dawo, shikenan ka tuba ma Allah. Ta taimaka ma ba. Akwai matan da ba Sai abin ga sai su ce mazan su su da a yi musu kishiya ya fi sun ya taya ya zina, sun yi sun ya taya ya zina. Wannan mata kirki ce? Ta ce ma mijinta don Allah ita dai kai ya kawo mata wata gidan ga ita duk wanda zai biɗa ya biɗa, ta yadda mai ta yadda. Wannan mata kirki ce? Ta gani. To Allah ya shiryar da mu. Don haka in za ku aure, ku aure mai addini. Yace wa zawjatun mu'minatun, da mata mu'mina, tu'inuhu ala imani, wanda za ta taimaka mai akan imanin sa. Kamar yadda hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana faɗin siffofin mata ta ƙwarai, mace ta gari. Sai ya ce hiya allati idza nazarta ilaiha sarratka, wa idza amartaha ada'atka, wa idza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Mata kirki, mace saliha, mata ta gari ita ce wadda in ka kalle ta faranta ma rai, ka kalle ta ka ji daɗi, ka auri mata ta ƙwarai. Amma wata ka kalle ta wadda ka san ka kalli baƙin maciji, in ma ka ta san magidan gaban ka ka faɗuwa saboda wani bala'i zaka iskan ma. Eh? Kaga wannan ba matar kirki bace. Matar kirki ita ce wadda idza nazarta ilaiha sarratka, in ka kalle ta ta faranta ma rai. Wa idza amarta, in ka umurce ta, wance kakki kaza, shikenan an bari. Wance taiki kaza, kafin ka rufe bakin ka ta fara abin da kace kai. Amma wata hadda rantsuwa, wallahi kakki, kana fita sai ta yi, ka daɗe baka mutu ba. Ba ka ce ka ta yi ba, to kamar ka ce mata yake. Don haka mai wayo, Allah ya gafarta ma Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Shekaran jiya na ga wani bidiyo ne yana wa mata, yana ko maza ne yake wa mata wa'azi ko mata, dan guntu na gani. Yace wauta ce ka yi rantsuwa ka ce ma mace in ki aikata kaza bakin aurenki, ya ce wallahi sai ta aikata abin nan. In dai waɗannan matan ne barkatattu, kana ce mata haka na wallahi sai ta yi. Ka daɗe baka sake ta ba. Kuma in ka sake ta ta kama kuka, ta hana ma zaman lafiya da wani uba, da wani ƙanin uba, da wani aboki, ba ta barin shaƙe don Allah a baka hankuri. Bayan da Hausa ka faɗa mata in ki aikata kaza bakin aurenki, kuma ta ta aikata. Amin Daura ya ce kakku ce musu haka nan, maimakon ka ce mata in ki aikata kaza bakin aurenka, cewa haka in ki yi kaza wallahi sati guda ban sayan nama. Sati guda za ki yi mai haka nan ba a sai miki nama. In wadda an ka sai ma nama ce. In kuma wadda ake sai ma tsire ce, in ki ce, ka ce wallahi in ki yi sati guda tsirin nan wallahi ban koma kawo shi. To tafi jin tsoro bisa ka ce bakin aurenki. Ina fatar kun fahimta. Kaga wannan malamai masu hikimar karantarwa kenan. Don haka haka kakka ce wallahi in ki hita bakin aurenki wallahi za na wurin buki kice ba a zuwa sai na tafi, wallahi in kin tafi bakin aurenki wallahi sai ta tafi. In ya giya 100 na sai dai su kace, amma sai ta tafi. Don haka ba a ce musu haka nan. Kamar saki, in ba abu ya ɓace ba kada ka saki. In ta fitine ka ce ta yi gidansu, ta zo gidansu abu goma me haka ne, ka ce damuwa ta ta ka sake ta, ya zaka sakin matata, damuwa ta ta yi nice ta yi gidansu. Kaga sai ta dawo ɗaya saki ba abu ba. Don waɗanga annabi ya faɗi ya ce an halicce su daga awaza. Yaya awaza take? Karkace. Kuma inda na fi ko ina karkata ga awaza can da 70 da kai, don haka kanunsu da kasan kan keke haka yake. Rawa kanunsu yake yi. In ka ce sai ta yi ma yadda kake so sai dai ku rabu. Haka ne kamar ka ce awaza sai ta tayi straight, ta koma kamar alif, sai dai ka karya ta ita awaza, amma ba sanda awaza za ta miƙe ma straight, tana nan da lankwasa. To haka in za ka zauna da matarka ka zanna da ita karkace, matuƙar dai karkata kai akewa ba Allah akewa ba. Amma in Allah ta ka saba mu wannan kan ta bari ko ku rabu. Amma in dai akai aka wa ya hankuri, duk abin da ka ɗauka, duk abin da mutum ya ɗauka na miyagun halayen matarsa ibada ce, Allah zai baka lada. Kamar ita ma mace Allah ya gama ta da miji mugun miji, shi ita ma ta yi hankuri, matuƙar ba sabon Allah ba ne, in dai ita yake cuta ma ta yi hankuri, ya fi a rabu ta koma wani wuri. Duk hankurin da ta wa mijinta ita ma ibada take, Allah zai ba ta lada.
Allah ka shiryar da mu. Madalla. To sai ya ce wannan hadisin rawahu Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ruwaito shi, wal lafzu lahu, lafazin nashi ne, wa Ibn Majah, da Imam Ibn Majah. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadithun hasan, wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lagairi. Lokaci yayi ko? To sai mu tsaya nan don duk waɗanda attahe la'ifai ne. Bari mu kwana nan ga sahihul lagairi. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya abku Allah shi yafe mini, ya shafe cikin zukatan. Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da muna da matanmu, Allah ka shiryar da muna da 'ya'yanmu, Allah ka shiryar da zuri'an mu gaba ɗai, Allah ka shiryar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.